Amma a hakan suka shiga littafan hadisi, suka yi aiki, suka yi hidima, suka yi kaza. Wannan ba za ka ce da hakan a bi su ba, ba ma musulmi ne. Tare da muhaddisuna, kamar da Sheikh Muqbil yake faɗi, muhaddisuna na amfana da wasu littafai da suka yi. Faharis ne za su tara maka duk hadisai, su ce hadisi kaza cikin Musnad na Ahmad, hadisi kaza cikin Sunan Tirmizi, hadisi kaza ma na Tayalisi zaka samu, hadisi kaza kuma na Abu Dawud. Haka nan duk za su yi tararraba maka kuma ka amfana da shi, amma kuma ba ma musulmi bane asalin. Da haka ba za mu taɓa yaudaruwa ba da mutum in ya zo ya ce musulunci, ya ce sunna, ya ce salafiya, ya ce wani abu, har sai an tabbatar. Wannan tabbatarwan abu ne mai sauƙi. Kada a ga mukhalafa tare da shi, kada a ga mukhalafa, kada a ga mukhalafa tare da shi. Domin wata magana ta Shak Muqbil al-Wadi'i ta bani sha'awa, yake bayani a cikin Rududu Ahlil Ilmi da yake magana akan irin da'awa ta Rashid Rida, ya ce wa bayani da Rashid Rida an salafiyya ma, haka yi littafin suna. Sai ya kawo wani bayani, ya ce a shafi na 40, ka duba ka ga mutane nawa suka shiryu daga hannun sufaye, wasu daga hannun 'yan Ikhwanul Muslimin, wasu daga hannun 'yan Tabligh. Ya ce duk ya kawo wannan, ya ce wannan kada ya yaudare ka don an yi musu raddi, an mayar da martani ga ce a'a, ai a hannunsu na shiryu, don haka ba zai yi a yi musu raddi ba. Ya ce a'a, ɗan uwa, da kana ɓata sai ka shiga cikin ɓata mafi haɗari. Abinda Shek Makuba ya ce kenan, da kana cikin ɓata, to sai kuma ka shiga wani ɓatan mafi haɗari, saboda yanzu ya yi kama da daidai amma ba daidai ba ne. Kana cikin ɓata sai ka shiga ɓata mafi haɗari. To haka ake samu a yau. Shi yasa sai an natsu, tunda tun a baya mun ji kashi 72 nan suna da yawa. Kowanne ya buɗe baki zai ce Allah, kowanne ya buɗe baki zai ce Allah, kuma wasu ce sunna ma, Shi'a ma sun ce sunna, a Shi'a hum Ahlus sunna ko. Dan haka kowa ma yana so. To sai ka yi taka tsantsan, in ko ba haka ba za a kai ka daji. Aikin mutum kar a ga mukhalafa. Misali, ga magana ta Ahmad bin Hanbal cikin Usulus Sunna muhimmiyan nan sananna, wanda yake cewa min sunnatil lazima allati man taraka minha hasla lam yaqbalha wa yu'min biha lam yakun min ahliha. Ai ita sunna dama ba zai yi ta cika ga mutum ba idan ya zamo ya bar ƙwara ɗaya. Kula da yadda malaman sunna suke magana, su ba sa tsoro. Ƙwara ɗaya ka san ta, ka ƙi yadda da ita, ka yadda ita kai ba za ka karɓa ba. Ƙwara ɗaya, to ya ce lam yakun min ahliha. Ko ba wanda zai ce Imam Ahmad mutashaddid ne, wannan ƙyale mana shi, tare da aikin su yana nuna haka, amma dai alhamdulillah an danna harcen, ba su iya faɗi. Don haka tunda ba wanda ya iya raddin maganar Ahmad bin Hanbal, haka nan take kenan. Ba za ka zamo cikin mutanen sunna ba matukan ga wata hasla ɗaya ta sunna ka kasa ɗabbaƙa ta, ka ƙi karɓanta. Imam Barbahari ya yi kwatankwacin wannan magana, ai shi ma ya faɗi irin wannan. Kenan dole ne mu kula. Ga fatawa da aka yi mashakul Islam bin Taimiyya, shi ma muhimmiyar magana. Wai yaushe ne ma haddul biɗa allati yu'addu biha ar-rajul min ahli al-ahwa? To mutum yana kan sunna, wani irin ƙarfin biɗa ne ko wani irin aiki zai yi har a iya kai shi da cewa cikin ahlul ahwa yake? Misali, Shaykhul Islam bin Taymiyyah a taƙaice yake cewa al-biɗa allati yu'addu biha ar-rajul min ahli al-ahwa, yace mashtahara inda ahlul ilmi bis sunnati mukhalafatuha lil kitabi was sunnah. Duk abin da ya shahara a wurin malamai ma'abota ilimi an mukhalafan shiga kitabu was sunna, wannan abin ya saba mu kitabu was sunna. Ma yufidul umumi, ko da menene, ko da ɗaya ne. Kenan fa kafin ka ba mutum taskiya sunna, ashe aiki ne babba, aiki ne babba kenan. Sai mun daɗa natsuwa, sai mun daɗa natsuwa, mun daɗa gina mutane, mun ginu mu kanmu, mun fahimci sunnar, domin ita sunnan ba a so a yi ta 80 cikin 100.
Ana so gaba ɗaya udkhulu fi silmi kafa, gaba ɗayan ka za ka shiga tsindin. Don haka wannan muhimmiyar gaba ce, ƙwarai muhimmiyar gaba ce. Minti? Ok, tabarin mu ga. Mas'ala ta 13, wujubu tahzir min al-bidʼ kulliha. Malam ya ce kulliha, wajabcin tahziri akan bid'a dukkanta. Ba a cewa wannan karama ce wannan babba, kamar yadda wani dan uwa ya min waya yake cewa yanzu wannan za a ce irin wannan da'awa, ya faɗi mutum biyu, ta Muhammad bin Hadi da su Ubaid, su ne za a kawo mana nan a ce duk ƙanƙantan bid'a a kan mutum sai a yi tahziri kan shi. Abin da ya gaya min kenan ta waya. Kuma wannan mai da'awa ne wanda ya ce salafiya, ya yi jami'a ma ta wata ƙasa balarabiya da duniya ta shaida. To shine yake gaya min wannan ta waya, duk ƙanƙantanta. To malam dai nan ya ce mana wujubu tahzir min al-bid'i kulliha, wajibi ne a hazzara daga kowace irin bid'a. Wa bayani annahu la tujad bid'a fi dini hasana, kuma ba a cewa wai ga wata bid'a hasana a cikin addini. A mu ba za mu ce ga wata bid'a mai kyau ba, a gaba ɗaya kawai a kyamatar da mutane daga waɗannan bid'o'i domin su kyamace ta gaba ɗaya. Wata magana ta Barbahari ta bani sha'awa da yake cewa wahdhar sigar al-muhdathat min al-umuri fa inna sigar al-bidʼ ta'udu hatta tasira kibaran. Wato ka kyamaci, ka yi taka tsantsan, ka guji sigar al-muhdathat, ƙananan bid'o'i, ƙananan abubuwa da aka kirkiro, ya ce ka kyamace su. Fa inna sigar al-bidʼ ta'ud, na'am, ta'udu hatta tasira kibaran. Ƙananan bid'o'i ne suke ta kasancewa ƙananan ƙananan har su zamo manya. Wa kadhalika kullu bid'a, haka nan dukkanin wata bid'a uhdithat fi hadhihi al-umma kana awwaluha saghiran. Duk wata bid'a da aka kirkiro a cikin wannan al'umman da ai karama ce. Duk wata bid'a da wasa-wasa take farawa sai ta yi ƙwari, ta girma, ta balaga, ta yi ‘ya'ya. Don haka ka yi taka tsantsan da kowace irin bid'a, komai ƙanƙantanta. Ya ce yushbihul haq faqturra bi zalika man dakhala waqtarra bi zalika man dakhala fiha thumma lam yastati al-khuruj minha. Tun tana ƙarama za ta kama da gaskiya, duk wanda ya shiga a hankali a hankali a hankali a hankali tana mai tasiri, tana mai tasiri, sai ya kasa fita, ya kama ƙasa, ya ji ta mai daɗi, shikenan kuma. Fa'uzzimat wa sarat dinan yadanu biha fa khalafa as-sirat al-mustaqim wa kharaja min al-islam. Yace da hakan nan fa shikenan sai ta zamo mai jiki, ta zamo mai addini, sai ya saba ma hanya mai kakkiya. Tun yana ganin ta ƙarama, yana bin ta a ƙaramar har ta kai shi inda ta kai shi. To shine halin mutane a yau. Akwai bayani da akan ce bid'a, domin nan ya ce wa bayani annahu la tujad bid'a fi dini hasana, babu wani bid'a, la tujad bid'atun fi dini hasana, wata bid'a mai kyau. Dan akan ce akwai bid'a hasana, akwai bid'a mustahabba, akwai bid'a kaza. Alaji kan Shehu Sani bin Fodiyo yana daga cikin malaman da suka tafi a irin wannan ta'arifin. To in ka ɗauki dukkanin bayanan da za ka haɗa, abu ɗaya za ka fitar. Kamar yadda ya zo nan cikin abin nan Hilyatul Auliya, an naƙalto maganar Imam Shafi'i da yake cewa al bid'atu bid'atani, bid'a kala biyu ne, bid'atun mahmuda wa bid'a mazmuma, da wata da ake yabo da wata da ake batawa. Fama wafaqa sunna fa huwa Mahmud, duk wanda ya dace da sunna abin so ne, wa ma khalafa sunna fa huwa mazmum. Sannan kuma ya kafa hujja da maganar Umar cikin kiyamar Ramadan da aka yi na Ni'matul biɗa hazihi, da wannan ya kafa hujja cewa akwai biɗa mai kyau, akwai wacce take ba ta da kyau. To wannan zance Ibn Taymiyya ya fassala shi a cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 20, shafi na 164, ya yi bayani akan irin wannan karkasuwa ɗin dalla-dalla. Amma mu taƙaita, dukkanin abin da ake faɗi wannan biɗa ce mai kyau, za ka ga bai shiga cikin addinin ba ne asulan. Kyakkyawan misali, Ihya Sunna na Shehu Usman bin Fodiyo, in ka kalli abubuwan da ya karkasa, irin sanya shimfiɗa a masallaci ɗin nan, irin waɗannan abubuwan, waɗannan ba su shiga cikin biɗa ba asulan. Mu'amalat ne na mutane yayi. Da haka mu'amalat ne na mutane. Maganar Sayyidina Umar kuma, ai wannan sallar dama da limami an yi ta, limamin manzon Allah kenan sallama da mamu a bayan shi. Don haka yanzu in an samu kuma an sake yin jam'i ɗin, ai ba wai yana nufin biɗa a cikin addini ba. A'a, sai dai ko ka ce lugatan yanzu wannan abin da aka zo da shi yanzu ɗin nan sabon abin nan, madalla da shi, da an dakatar yanzu aka ci gaba. Dan dama yana da asali, ba shi ya kirkiro ba. Don haka duka za ka ga an kwance wannan bayanin. Amma cikin addini dukkanin biɗa ɓata ne, kowace irin biɗa. Malam ya kawo hadisin Irbad bin Sariya, Allah ya ƙara mishi yadda, da yake cewa manzon Allah sallama ya ce, wato ya mana sallah za ta yaumin, sallah bina za ta yaumin, wata rana ya mana sallah, thumma aqbala alaina fa wa'azana mau'izatan baliga, ya juyo ya kalle mai mana wa'azi, wa'azi mai shiga jiki sosai. Zarafat min hal uyun wa wajalat min hal qulub, wato idanuwa sun yi hawaye, sannan zukata kuma sun raunana saboda sun ratsu, wa'azi ya ratsa su. Faqala qa'il, sai wani ya ce, ya Rasulallah, ka anna hadhihi mau'izatu muwadd, wannan wa'azi kamar na mai ban kwana. Fama za ta ahidu ilaina, menene kake gaya mana, me shawara ko me nasihar da zaka mana? Faqala usikum bi taqwallah was-sam'u wat-ta'a wa in abdan habashiyan. Abin da nake gaya muku, in ji manzo Allah sallama, shine ina muku wasiya da tsoron Allah. Tsoron Allah shine mafi girma, Allah ka azurta mu da shi. Wasam'u wat ta'a, bayan ka samu tsoron Allah sai ka gyara mujtama'anka, ka riƙa biyayya ga shugaba, dan ba sai yi a yi rayuwa babu shugabanci ba. Ba sai yi a yi rayuwa babu shugabanci ba, sai a biya lalace. Mun taɓa yin wannan darasin da wani malami a wata ƙasa tare da yan uwa, a mota muna tafiya. Muna kwa zuwa wurin mai bada hannu ya bar wurin, ya bar titi, sai wuri ya rikice, sai zage-zage, sai faɗa, sai ce mana, to kun ga misalin da nake gaya muku. Ɗan adam bai iya rayuwa babu mai shugabantan shi, duk da yana da hankali da kamala da sauransu, amma babu wani a saman shi ba zai iya rayuwa ba. Shi yasa dole sai an yi haƙuri da koma wane ne yake shugabantanka don ya gyara maka yadda za ka rayu. In ba haka ba za ka iya rayuwan ba kai kanka. Misali ne kyakkyawa. Don haka shi yasa Ahlus Sunna ke cewa ko da fasiki ne, fajiri, mai sabo, kai haƙuri, haka shari'a ta ce. Ko da yana zalunci, yana fifita kanshi a kanku, ku yi haƙuri, haka nan shari'a ta ce, har ka haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam a bakin tafki. Usikum bi taqwallah wa sam'u wa ta'a wa in abdan habashi, ko da ku shugaban nan bawa ne ba habashe, kuna Laraba a samu ku bawa ba habashe ko shine, ku yi haƙuri. Fa innahu man ya'ish minkum ba'di fa sayara ikhtilafan kathiran, duk wanda ya rayu bayana cikin ku zai ga saɓani mai yawa, kamar yadda yau muke rayuwa bayan Annabi sallama. Fa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa al mahdiyyin ar-rashidin, ku dai ku riƙe sunnata da sunnan kalifofi shiryayyu bayana. Tamassaku biha wa addu alaiha bin nawajiz, ku yi riko da wannan sunna da haƙoran ku turame da ƙarfi sosai. Wa iyyakum wa muhdathatul umur, wasiyar manzo Allah gare mu, mu guji bid'o'i, duk wani abu da aka kirkira ba mu bashi. Annabi mu ne ya ce mi haka. Fa inna kullu muhdatha bid'a, duk abin da aka kirkira bid'a ne ai. Wa kullu bid'atin dalala, dukkanin bid'a bata ce. Don haka dukka mun ɗauki kullun nan na kulliya ne in dai a addini ne. Amma in bid'a ce ta mu'amala, wannan daban ai. In bid'a ce ta mu'amala, ba irin wannan kofin ba Annabi sallallahu alaihi ya sha ruwa da shi ba misali, irin abincin da muke ci ba shi ya ci ba, Irin tufafin da muke sa ba irin su ya sa ba, wannan duka mu'amalat ne, wannan ba su shiga ciki.